Barista.
Na gode ya mai shari'a. Sunana Barista Hafiz Muhammad. Ni ne lauyan da muke shari'a akan fyaɗe da aka yi wa Yasmin, aka kuma yasar da ita. Sai dai kuma, ya mai shari'a, yau shari'a ta ta canja akala. Domin lauyan da take defending ɗin wanda ake ƙara, wato Barista Surayya, ita ce kuma a yau ake zarginta da hallaka wanda take defending. Ta kuma hallaka shi ne ta hanyar yanke masa gaba, wanda hakan ya zamto ya yi sanadiyar mutuwarsa. Ina roƙon wannan kotun mai adalci da ta bani dama domin na yi wa Barista Surayya waɗansu 'yan tambayoyi akan wannan shari'a da ta zo.
Kotu ta baka dama. Na gode.
Surayya, zan so ki yi kotu bayani a matsayinki a da na lauyar Khalid, ya aka kuma kika zo kika kashe shi?
Ni ban kashe Khalid ba. Kamar yadda bai kashe ‘yata Yasmin ba. Na mishi hukunci daidai da abin da ya mai ‘yata ne, wato fyaɗe. Kamar yadda ya zama sanadiyar mutuwar ‘yata a lokacin da ya mata fyaɗe. Ni ma kuma haka hukuncin da na yi mishi ya zama sanadiyar mutuwansa.
Idan na fahimce ki, Surayya, kina nufin ki ce mana Khalid shine wanda ya kashe Yasmin ba Nazir ba?
Haka ne, Khalid shine wanda ya kashe Yasmin.
Point to be noted, my lord. Kotu na sauraron ki. Ci gaba.
Ran da aka je aka yadda Yasmin a bakin ruwa, an kira ni an gaya min abin da ya same ta. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun ran da Alhaji Baba ya kirawo ni akan na zo na kare ɗansa. Akan na zo na kare ɗansa, na san cewa akan maganar ‘yata ne Yasmin. Ya yi hakan ne ba don komai ba, sai don duniya ta san cewa suna da gaskiya. Kuma Allah ya sa ya samu nasara, domin ku babu uwar da za ta iya yin abin da na aikata. Ya mai shari'a, hirar da makani da Alhaji Abba tana nan a cikin wayata, na yi saving ɗinta, tana hannun Barista Fatima.
Ya mai shari'a, sunana Barista Fatima, ni ce lawyer da ke kare Surayya.
Haka ne. Ya aikata laifin ko bai aikata ba?
Barista, let's keep that aside. Yanzu magana ce ta kuɗi, wanda kuma ina ganin nan naira miliyan 2 ne, amma kuɗi ne na baki na kati. Amma ki san da cewar ko kin karɓa ko baki karɓa ba, ba zan bari ɗan uwana ya wulaƙanta ba. Zan yi duk yadda zan ga cewa na kuɓutar da shi.
Khalid da bakinsa ya faɗa min cewa shi ne Yasmin fyaɗe, kuma ita ma hira tana nan a wayata, na yi recording. Bayan na je gidan su Khalid don yin wani bincike, nan na samu wani evidence na wata waya Wanda nake tunanin cewa ta budurwarsa ce.
Ya mai shari'a, ina son kotu ta bani dama don in gabatar da Samira, budurwar Khalid. Ya aka yi wayanki ya je gidan Khalid har aka samu coverage ɗin abin da ya faru a cikin wayan bayan kuma ba kya nan?
Ni budurwar Khalid ce, kuma mun daɗe tare da ni da shi kafin har ya tafi karatu ƙasar Cyprus. Mun yi faɗa da Khalid akan na gaya mishi ina ɗauke da ciki juna biyu, har muka yi ƙoƙarin zubar da shi, amma hakan ya ƙi. Daga baya muna tare da shi ya kore ni akan in bar gidansu. Baba na kashe ni zai yi.
Ya kashe ki mana! Idan ya kashe ki ni ina da asara ne?
Khalid!
Wallahi bani da asara dan shi zai rasa yarsa. Ni kin san me zai faru ne idan yayana ji wannan maganar? Haba, sai ka ce ba yar zamani ba, ya za a ki bari ki ɗau ciki? Ni gaskiya na yi iya ƙoƙari na.
Khalid. Me kake gaya wa?
Kinga, da Allah ki rabu da ni, ki bar min gidana, kar ki sake zuwa inda nake, kar ki ƙara zuwa min gida. Ki fita.
Ke, me ya kawo ki nan?
Ba a sani ba.
Ya mai girma mai shari'a, Barista Surayya ba ta da hurumin da za ta ɗauki doka a hannunta ta kashe Khalid. Domin na farko da ita muke wannan kes ɗin. A lokacin da ta sami evidence da duk wani proof da take nema, kamata ya ta tendering ɗin wannan proof ɗin da evidence a gaban shari'a, ba ta ɓoye su ba. Saboda haka, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya, saboda ta take sani kuma ta ɓoye duk wani evidence da ya kamata ta yi tendering ɗinsa a gaban shari'a, saboda ita ce lauyan da take representing ɗin wanda ake ƙara. Sannan kuma ta ɗauki doka a hannunta. Wannan kotu mai adalci, ina roƙonta da ta yanke hukunci mai tsanani akan Barista Surayya domin ya zama izina akan wasu na baya, domin kar su ɗauki kwatankwacin wannan abin da Barista Surayya ta aikata. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai girma mai shari'a, zancen da Barista Hafiz yake ba magana ba ce mai tushe. Ko da shi ya ɗauki kansa a matsayin da take ciki, shi ma zai iya aikata abin da ta aikata. Domin Alhaji Abba ya ce zai yi amfani da ƙarfin dukiyar da yake da shi, ya yi amfani ta wannan hanyar ya karɓo ƙaninsa a hannun hukuma. Ko jami'an 'yan sanda su ma an ba su ikon idan hakan ta kasance za su iya kashe mutum.
Ina da jaya mai shari'a. Wannan maganar da abokin aiki na Barista Fatima take yi magana ce mara tushe. Kar mu manta, Barista Surayya ba 'yar sanda ba ce. Saboda haka babu inda za ta ɗauki doka a hannunta. Babu inda aka rubuta aka ce ita ma ta kashe mutum. Saboda haka ita lauya ce ba ɗan sanda ba. Ya kamata Barista Fatima ta gane wannan ba abin da za ta kawo kotu ba ne ta ce an ba 'yan sanda. Shin Barista Surayya 'yar sanda ce? 'Yar sanda ce?
Ina Barista Surayya? Kotu ta karɓi uzurinki da abin da ya faru na wannan shari'a. Amma sakamakon kin ɗauki hukunci a hannunki wanda ba ikonki ba ne, shari'a ce ke da ikon ɗaukan hukunci. Saboda haka an yanke miki shekara 3 a gidan yari da aiki mai tsanani. Ina Nazir? Kotu ta same ka da hukuncin kisan kai. Saboda haka kotu ta yanke maka hukuncin rataya saboda samun ka da aka yi da laifin fyaɗe da kisan kai. Sajida, kin ba da gudunmuwa da abin da ya faru na kai wannan yarinya inda za a halakar da ita. Saboda haka ke kuma an yanke miki shekara 25 a kurkuku da aiki mai tsanani.